Lokaci za ku ji cewa Hausawa kan ce mai rai baya rasa motsi, wasu marayu sun yi kukan neman ɗaukin manya a jihar Kano kan zargin da suka yi cewa wani babba a fadar gwamnatin Kano na neman zame musu tarnaƙi akan batun gadon da ɗan uwansu ya mutu ya bari. Gwamnatin Kano ta yi mi'ara koma baya akan batun dokan nan da ta ƙaƙaba wa 'yan adaidaita sahu, inda ta ce wai ai daga bisani motocin da aka kawo ne babu tabbacin za su gamsar da al'umma. Wata mata ta yi wa jinjirinta yankan rago a wani salo da ta ce umarni ne aka bata a mafarki na ta yanka ɗan nata. Shin ko ina ribar haka? Rahotanni sun tabbatar da cewa uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta rufe asusunta na Twitter daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da zafafan kalamai akan batun kama matashin nan da aka ce saboda zamban da yawa uwar gidan shugaban ƙasan. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda masu iya magana kan ce mai komai da akwai. Shirin na yau dai zai faro ne batun matashin nan Aminu Muhammad da mai sauraro tun a wancan mako da ya gabata ake ci gaba da gwama numfashi kan batun kame shin da ake zargin jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS ne suka yi a makarantarsa da ke birnin Dutsen jihar Jigawa. An dai gano cewar saɓanin yadda aka shaida wa iyayen matashin, a jiya Talata ne dai aka gurfanar da matashin a gaban wata babbar kotun tarayya kan zargin cin mutuncin matar shugaban ƙasa, wanda tun ajiyan ma wayewar garin Laraban nan dai Aminu ya hantse a gidan ajiya da gyaran hali. Lauyan ɗalibin barista CK Agu ya tabbatar da cewa an gurfanar da wanda ake karewar a gaban kotu da ke birnin na Abuja a cikin wasu tuhume-tuhume da ya ce har ya zuwa yanzu su kansu ba a shaida musu ba. Agu ya ce tun a ranar 25 ga wata suka nemi da a ba su belin Aminu, to amma dai haka aka kare har zuwa jiyan su ba a ce musu za a ba su ba, ba kuma ce an hana ba. Ko a zaman kotun da ya na jiya mun buƙaci 'yan sanda da su ba mu belin Aminu, to amma dai haka dai muka yi kiɗan mu muka yi rawan mu, domin kuwa babu wanda ya amsa mu, a cewar barista Agu. Akan haka ne ma dai muka buƙaci kotun da ta ba da belinsa bisa dalilan rashin lafiya da kuma cewa zai fara jarabawa ranar 5 ga watan Disamban nan da muke ciki. Kuma yanzu haka dai kotun ta umarci rundunar 'yan sanda ta gabatar da buƙatar belin da aka shigar mata da gaggawa domin dai kotu ta samu damar sauraron buƙatar. Tun da farko dai iyayen Aminu ɗalibi ne suka shaida cewa za a gurfanar da ɗan nasu a Laraban nan, kafin daga baya lauyan nasa ya tabbatar da cewa an fasa zaman Laraban, don kuwa tun a Talata aka miƙa shi kotu. Wanda yanzu haka ma fa maganan nan da nake maka mai sauraro, tuni dai Aminu ya hantse a gidan ajiya da gyaran hali. To a daidai lokacin da ake ci gaba da wannan batu, a nan ma dai wasu bayanai ne ke tabbatar da cewa uwar gidan shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ta garkame shafinta na Twitter bayan caccakar da ake ci gaba da yi mata kan mabambantan ra'ayoyin 'yan Najeriya, a inda wasu ke ganin cewa batun kama wancan matashi da ake ganin kalaman ɓatanci ne ko na shagube da ya yi wa uwar gida inna abin fa yayi daidai, domin kuwa babu ta yadda za a ci gaba yara na nuna wa manya yatsa, a inda wasu kuwa ke da ra'ayin cewa ai ba su gama dalilin hakan ba, domin kuwa sha'ani fa ake na demokaradiyya, kuma idan aka yi duba a baya gwamnatin da ta gabata ilahirin waɗanda suke cikin wannan gwamnati sun taka rawa ainin wajen zungura da matsin lamba har ma da caccakar su ba tare da ganin cewa wannan matar shugaban ƙasa ce ko kuma dai shugaban ƙasar ɗungurungum kansa ba. Har ma dai a wancan lokaci mai sauraro idan za ka iya tunawa da yawa daga 'yan Najeriya ke cewa an talakaba wa tsohon shugaban ƙasa suna mabambanta, wanda kuma hakan ke da alaƙa ne da bambanci na siyasar. Duk da yake dai wasu na ganin cewa a nan fa ba fa batu na siyasa ake ba, batu ake na haƙƙi da ita uwar gidan shugaban ƙasan ke nema. Mutane da dama dai sun bayyana ra'ayoyinsu kan ɗauke ɗalibin, inda wasu ke ganin cewa akwai rashin adalci a lamarin, domin kuwa ai batun irin wannan suka ba yau aka fara ba. Wanda tun a wancan rana wasu rahotanni ke cewa jami'an tsaro ne na farin kaya suka yi awon gaba da ɗalibin a lokacin da yake makaranta a can birnin Dutsen jihar Jigawa. To Allah ya kyauta. Bari kuma mu leƙa jihar Cross River, inda yanzu haka dai rundunar 'yan sandan jihar ke cewa ta damƙe wata mata da ta hallaka ɗiyanta ɗan watanni 11 a duniya, a wani lamari da ta ce umarni ta samu da ta yi wa ɗan nata yankan rago. Matar ta ce wai an ba ta saƙo ne a mafarki domin dai ta yanke wuyan jinjirin nata ɗan watanni 11 a duniya, al'amarin da ake ganin cewa da dukkan alamu dai uwar gida Blessing ta yi gamo.
Wakiliyarmu Sa'adatu Aminu tana da ci gaban labarin.
Yanzu haka dai ana cikin rudani a unguwar Yonin da ke karamar hukumar Yakurr a jihar Cross River, bayan da wata mata mai suna Madam Blessing Eno. Sai dai wasu daga cikin al'ummar unguwar sun bayyana cewa dama dai tun kwanakin baya sun ga alamar Madam Blessing na shirya wani abu mai kama da motsuwa, duk da cewa an sanarwa da magabata. Sai gashi wannan lamarin ya afku mai matuƙar rikitar da ƙwaƙwalwa. 'Yan sanda ne suka yi gaggawar ɗaukar Madam Blessing zuwa charge office, duk da cewa dai Madam Blessing Eno ta bayyana cewa ita fa kar a ga laifinta, domin kuwa aljanu ne suka umarce ta da ta dirzawa jaririn nata wuƙa a wuya har sai ya mutu. Lamarin ya sanya ake zargin ko dai Madam Blessing ta yi gamo ne. Kakakin 'yan sandan jihar SP Irene Obum ya tabbatar da faruwan lamarin, inda ya ce yanzu haka ana bincike.
To Sa'ade, sanninki da ƙoƙari, kuma dai na tabbata da dai a ce fan shekara mai riƙiya na kusa, da ko babu komai ya taimaka wa Madam Blessing. Da yammacin yau ne dai gwamnatin Kano ta yi sanarwa kan batun abin da ta ce ta dakatar da dokan nan ta takaita zirga-zirgar ababen hawa na a daidaita sahu akan wasu dalilai da ta ce ta gano cewa kamfanin da ya kawo waɗancan motoci bai shirya ba, hasali ma motocin ba su da ingancin da za su gamsar da al'ummar Kano a daidai wannan lokaci da gwamnatin ke fatan gamsar da al'ummar jiha. Wannan dai ya fito ne ta bakin shugaban hukumar Karota na jihar Kano, Baffa Babba Dan Agundi, inda ya ce shi ma faɗan saƙo ne, domin kuwa binciken da gwamnati ta yi ta gano cewa wannan kamfani bai shirya ba, kazalika waɗancan motoci ma ba su da isassun lafiyar da za su gamsar da al'ummar Kano. Duk da yake dai kafin nan bari mu je ga wakilinmu Mukaffa wanda ya zanta da wasu ɗalibai a lokacin da suka fito a yau da aka fara fama.
A halin yanzu ina Tal'udu, ɗaya daga cikin titunan da aka kamar haramta wa masu adaidaita sahu su bi. A halin yanzu to ina ɗaya daga cikin titunan na Tal'udu Junction, wato Gwarzo Road kenan. Gashi nan dai da zuwa na wajen na samu babban mota ɗaya wadda za ta dinga ɗaukan mutane tana wucewa da su daga Tal'udu Junction zuwa Kabuga zuwa kuma har New Site zuwa Rijiyar Zaki. Yau a halin yanzu ina tare da wani ma'aikaci, yanzu zai hau motar da ita gwamnatin jihar Kano ta kawo wadda ta ƙarasa da shi wajen aiki a nan Tal'udu Junction. Yalla, me za ka iya cewa dangane da wannan abin da ya faru?
Eto gaskiya sakamakon dai wannan wani abu ne da ba mutane ne suke so ba, ko in ce ba da sanin mutane aka yi ba, hakan ya kawo tsaiko kamar yadda za ka iya gani. Mutane sun fito suna sauri wurin ayyukansu. Yanzu ka ga motocin nan sauka ake yi daga ciki, fita ake yi daga ciki.
Na kamar yanzu kai ma mota kake so ka hau?
Mota nake son hau, ɗaya ce a nan, kuma na makara wurin aiki na, sannan kuma fasinja sauka suke, da haka yanzu ban san yadda zan yi ba. Domin Allah wannan abu ba mu ji daɗin sa ba.
Hajja, me ya faru na kamar kina faɗa?
Wai an ce wani wai sai ka sai tiket, wani ma aikin jiya ya sai tiket. Tsakani fa ga Allah, wannan fa ba adalci ba ne ba wallahi. Idan aka kore mu daga ma To ai na san da ake sayar da wani tiket.
Tiket ɗin mana.
Tsakani fa ga Allah, duk da aka kore mu daga aiki su za su ɗauke mu aiki, ko so suke mu fara bara mu fara maula, ko mu dinga bin su suna ba mu yan canji suna lalata da mu, me suke so a yi? Wannan ai wallahi ba adalci ba ne ba wallahi. Gaskiya sun cuce mu, dan su ƴaƴansu a mota ake kai su makaranta ko me yi wallahi. To wai ba tike yanzu kuma sun ce wani menene menene a ina na san da ake siyarwa. Oho, sun faɗin da ake siyarwa, su faɗin da ake siyarwa mana.
Me ra'ayinki a dangane
Ni wallahi wannan motar ba ta yi ba, kawai ba ta yi ba. Wannan kawai rashin adalci ne. Wannan kawai ta san yadda za ta yi da mu ma'aikata, ƙananan ma'aikata, me muka sani? Eh, kama kada kana da exam ƙarfe 8, yanzu ga sha takwas saura kana tsuguna a nan gurin. Tsakani ga Allah, wannan me gurin aiki zan tafi, suka kore ni su za su ɗauke ni aiki.
Wallahi jiran mota muke yi.
Jiran mota muke yi tun Kuma an hana su wucewa ta nan gurin.
Kuma tun ɗazu.
To yanzu ya za ku je makarantar?
Za mu je insha Allah.
Ba abin hawa.
Manajan daraktan na Karota ya bayyana cewa ya zuwa yanzu dai 'yan adaidaita sahu su ci gaba da harkokinsu har zuwa abin da hali zai yi.
Gwamnati ta yarda da cewa kamfanin da suke gudanar da wannan sufurin wannan aiki ba su gama shiryawa yanda al'umma ba za su samu raɗaɗi na rashin samun abin hawa ba. Wasu ɗalibai sun tattafi a ƙafa, wasu al'umma sun tattafi a ƙafa saboda motocin ba a fidda su gaba ɗaya ba. Ma'ana kamfani bai gama shiryawa 100% ba. To gwamnati ta amince a daidaita sahu su ci gaba da hawa kan waɗannan tituna, kuma motoci su ci gaba da aiki akan wannan tituna har zuwa lokacin da za a tabbatar da kowane tsari ya kammala.
Don ɗaukar mataki na gaba.
To sai dai daga bisani duk da masana doka na ci gaba da kororotan cewa da yawa daga abubuwan da hukumar ta Karota ke yi akwai faratse, musamman ma dai batun kama mai abin hawa da ajiya aka jiyo shugaban hukumar ta Karota na cewa batun hana goyo ba sani ba sabo. Cewar barista Nura Abdullahi Fage. To amma dai mai sauraro ka bi mu bashin wannan tattaunawa da matashin lauyan a shirinmu na gaba. Da wannan kuma bari mu leƙa kotun shari'ar musulunci da ke Shahuci wadda ke tsugune a ƙofar kudu, inda a yau kotun dai ta karɓi bayanai gami da takardun ƙarshe daga masu ƙara wato Lawan Abdullahi Indabawa da ke zaman 'yan uwan marigayi mai shari'a Garba Abdullahi da kuma ɓangaren matar marigayin Sakina Garba Abdullahi, wanda 'yan uwanta ke neman kotun da ta tilasta wa matar marigayin a raba gadon marigayin wani gida da ya rasu ya bari a unguwar Lami da Kirsan da ke nan Kano. 'Yan uwan marigayin mai shari'a dai na kukan cewar har Allah ya yi wa ɗan uwan nasu rasuwa ba shi da ɗaban lantana jika, kazalika wancan gida kuma shi ya mutu ya bari. Hakan ce ta sanya a cewar su duk daga matarsa, amma fatina addinin musulunci ya tabbatar da yadda komai zai wakana akan batun wancan gida dangane da maganar gado. To sai dai nata ɓangaren matar marigayin Sakina ta ce gidan fa ba na marigayi ba ne, hakan ce ma dai ta sanya ba ta ga wani dalili da zai sanya ƴan uwan nasa su nemi a raba gadon ba ta bakin lauyanta. Mai shari'a Malam Salisu Isa ya sanya ranar 16 ga watan Janairun baɗi idan Allah ya kai mu, wanda a ranar ne kotu za ta tabbatar da hukunci akan da'awar da kowane ɓangare ke yi. Barista Dalhatu Shehu Usman shine lauyan masu ƙara, ya bayyana cewar suna da yaƙinin suke da nasara domin kuwa matar marigayin har kotun Allah ya isa ta kai ƙara. To amma dai daga ƙarshe kotun ta yi watsi da ƙarar. Duk da yake dai ya ce a wannan gaba suna da matuƙar fargaba akan irin hukuncin da kotun za ta yi.
Roƙo muke yi a karɓa wannan gida a hannun wanda aka siyarwa, shi ne wanda aka sayarwa da gidan magada, ba kuma magadan ne suka siyar masa ba. Shi abin da yake cewa wai kawai sai magada su je su riƙe wanda ya siyar masa da gida, saboda haka shi suka sani. Wannan kuma shari'a ce zan iya cewa ba irin tasa wadda ya kirkira. Yawa shari'a dai wadda take a rubuce ko ta Allah ko ta Bature, duk mutumin da ya sai da abin da ba nasa ba kamar bai siyar ba ne ba, ciniki ba zai taɓa zartuwa ba. Yawa saboda haka gidan nan kamar ba a siyan masa ba, duk da mun neme shi ta hanyar sulhu, ya ce shi bai yarda sulhu ba a je kotu. Saboda haka to mun zo kotun, dama can ai a kotun muka kada shi. Yawa illa iyaka abin da yake bani tsoro yanzu, duk da ni ina da hope cewa shi alƙali zai adalci, amma abin da yake bani tsoro shine limami a gidan gwamnatin Kano. To me yiwa hakan ce ta sa shi yake ganin cewa ba za a yi sulhu ba sai dai a je a yi shari'a. To na tabbata in Allah ya da ni ban da shakka kan cewar ko menene insha Allahu adalci shi zai rinjaye. Abin da aka yi a kotu an ji dukkanin roƙon mu cewar mun je kotun ɗaukaka ƙara mun yi nasara, mun tafi Supreme Court mun yi nasara.
Malam Lawan Abdullahi Indabawa ɗan uwa ne ga marigayi mai shari'a, ya ce burinsu a yi masa shari'a irin wadda littafin Allah ya tabbatar a yi.
Mun zo kotu tun farko, kotu ta yanke hukunci, ta ce wannan gida na magada ne gaba ɗaya a raba a ba mu. Aka ba matarsa nata rabon, mu ma aka ba mu namu rabon da ni da ƙanwata. To ita sai ta tsalle ta yadda ba, ita matar marigayi. Supreme Court ta kori ƙararsu, har an zo ta inda yake mace tana cewa ita kaɗai za ta shiga da mijinta, sauran 'yan uwansa ba su shiga da sa ba. Da awar take kenan. Tunda mun yi nasara a Court of Appeal da Supreme Court, kotu ta raba rabon mu ta ba mu.
Shi ma lauyan wanda ake ƙara barista Muhammad Ino Diso ya ce ya yi mamakin yadda lauyan masu ƙara ke ta wani kororoto har ma dai da kazan lahar yin zargin da ba shi da tushe ballantana makama. To amma dai a ce wasa ai ba a san macito ba sai miya ta ƙare.
To ai wannan wani abu ne wanda kotu ita ce za ta tabbatar da wannan a ƙarshen shari'a, amma yanzu babu wanda ya isa ya fito ya tabbatar da wannan, domin kotu idan magana tana gabanta ba wanda ya isa ya fito ya faɗi wani abu wanda yake kotu bata tabbatar da shi ba. Akan wannan ma idan wani ya ce zai yi wata maganganu na zargi akai, shi ma za mu iya tafiya wata ƙara akan irin wannan magana. Wannan wata magana ce, ba yana magana ne akan abin da ya shafi wannan ba. A ƙoƙarin tabbatar da adalcinsa akan abubuwan da aka yi a yau shine ya yi reference da wani abu da ya taɓa faruwa wanda ya yi tattaki har zuwa kotun koli. To ai abin da lauya ya ce ba shine abin da alkali ya ce ba. Ma'ana ai yanzu bugawa muke yi, su faɗa mu faɗa, abin da suka faɗa mu abin da muka faɗa, kotu za ta tabbatar da wanne ne daidai. Abin da zai faɗa mu ba za mu yarda da shi ba.
Me matsayar ku?
Mun gaya kotu matsayin mu gashi nan kuma a takarda duk mun gaya mata kuma abin da muke buƙata.
Cewar
mu a dakatar da wannan ma gaba ɗaya shari'a nan, a koma kan kotun shari'a Court of Appeal, tunda mun ɗauka ƙara kamar yadda Court of Appeal ta tarayya ta ce a koma a ci gaba da ita waccan shari'a a can, muna da zaɓi mu ci gaba ko kuma mu tsaya.
Abin da ya jira lokaci zuwa waccan rana domin dai ganin abin da kotun za ta yi.
A nan kuma rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ce ke tabbatar da kame wani mafarauci da ya bindige abokinsa sanda suka fita farauta. A cikin wani rashin sani da mafaraucin ke cewa ai tsautsayi ne wanda ya riga fata. To sai dai Muhammad Basiru mazaunin ƙauyen Bargi da ke yankin Ja'e a ƙaramar hukumar Kiru a nan Kano ya ce tsautsayi ne, don haka dai yana fata a yi masa aikin gafara. SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce yanzu haka dai bindigar ma da aka yi wannan taɓargaza tana hannunsu, kuma tuni bincike ya ɗabbaka. Fatan dai Ubangiji ya kiyaye na gaba. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Afiyatu Haruna Ado sai kuma Khadija Ahmad Ismail. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashin shirye-shirye na Firimiya Rediyo nake mana fatan saduwar alkhairi, sai mun sake haɗuwa a shiri na gaba.